Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Na ga ta kaina kashi na 8. Ina kuka na ce, "Baba, ina roƙonka ka raba ni da shi, ka ba da ni ga duk wanda kake so, zan amince in yi biyayya." To akan wani dalili wai? Ya buƙaci in gaya mishi. Da na rasa me zan ce mishi sai na ce shi fa munafiki ne, gashi kuma mashayi. Gaba ɗaya baba babba da anti suka kama salati. Shi kansa Muktar ɗin ƙara sun kuya da kanshi ƙasa yi. Nan ne wa baba bayanin yadda aka yi na san Muktar yana shan giya. Yana rufe baki na jigali yana masa bayani. Wai kwalbar giya da nake magana akai tashi ce, har yana rantsuwa, kuma wai shi Muktar ɗin bai san da ita a motarsa ba, dan bai gaya mishi ba, saboda faɗan da yake mishi akan shan giyar da yake yi. Ina kallon yadda Muktar ya saki wata siririya ajiyar zuciya sanda ya ji gali ya ɗora kansa wannan mummunan laifi. Baba ya sallame mu, bayan ya yi min faɗa akan wai maganganu na ba su da wani tushe balle makama. Ita ko anti so ta yi bata ta lallasa min duka, amma ya hana ta. Ina fitowa daga falon na waje na nufi so ba, ko zan samu nasara a gurinsu tunda su suka haife ni. A zauren gidanmu na samu babana tare da wasu almajiran shi suna ɗaukar karatu. Na durƙusa na gaishe su. Babana kuwa bai ma kalli tsugunona ba, balle ya amsa gaisuwar da na yi. Na sunkuya da kaina ƙasa na kama kuka. Ɗaya daga cikin mutanen da ke wurin ne bani umarnin in tashi in shiga ciki. Ban yi musu ba. Yana isa ɗakin inata na durƙushe a gabanta. Tsawon lokaci ban iya ce mata komai ba, saboda kukan da nake ya tsananta. Ita ma bata tanka min ba, sai da ta ga na samu nutsuwa. Na gaya mata duk abin da ke tsakanina da Muktar tun zuwa na gidansu har kawo abin da ya faru yau. Da na gama sai ta ce min ni babu abin da zan ce muku sai godiya kan duk abin da kuke yi min. Duk lokacin da zancen aurenku ya taso, ni kuma watan bakin ciki na ya kama kenan. Kai, na gode wannan alheri naku. Gabana ya yanke ya faɗi, jikina ya ɗaurawa saboda jin kalaman innata. Nan take na tuno lokacin bikin Balaraba, akan idona baba ya bata takardar saki. Dan kawai ta bashi shawara tunda yaya Balaraba ta dage akan wanda take so to a bata shi kawai, dan a zauna lafiya a samu kwanciyar hankali. Wannan kawai ya sanya baba ya ce ta goyi da bayanta kan bijire mishi da tai, don haka ya sake ta. Nan da nan na shiga kuka ina roƙon inna da ta yafe min kuskuren da na yi. Na kawo magana ta da Muktar gabanta. Muna cikin haka na soma shaƙo ƙamshin turare mai daɗi, na kuma tabbatarwa da kaina Muktar ne ya biyo ni. Ban kai ƙarshen tunanina ba sai kawai muka jiyo muryar Gali yana sallama a tsakar gidanmu. Inna ta amsa musu, suka shigo suka zauna a shimfiɗar tabarmar da ta yi musu. Ni ko motsa ban yi ba daga inda nake tsugune, balle in zauna. Cikin natsuwa suka gaishe ta. Gali ne yake magana. Ina mun biyo Badi'atu ne, mun zo tafiya da ita. Anti ce ta turo mu, dan da ita ce za ta zo da kanta, to amma ta yi baƙi. Mutanen Jimeta sun riga sun iso. Inna ta yi murmushi ta ce har sun iso? Ya sunkuya da kanshi ƙasa nuna girmamawa, ya ce eh, kuma biki ga yadda suka zo da yawa ba. Ta ce kai madalla, bikin 'yar auta ne fa. Allah dai ya sa a tashi taro lafiya. Suka ce amin. Muktar ya ciro hannun shi da ke sinne cikin babban riga, ya aje wa inna kunshin kuɗi a kusa da ita, wanda na tabbatar yawansu ya firgita ta. Da hanzari ta ce mishi kai mun tari, ba zan karɓi wannan kuɗin ba, ba ni ma da abin da zan yi da su. Ya sassauta murya sosai, haka nan kanshi a sunkuye yake. Ya ce ku yi haƙuri inna, idan ba ku karɓa ba sai mu ga kamar wani laifin muka muku. Ta ce ko kaɗan, ba ku mun komai ba, kuɗin ne kawai ba zan. Ba ta ƙarasa ba Gali ya maza ya ce ku taimake mu inna ku karɓa ku sa mana albarka. Cikin sanyin jiki ta ce to Allah ya muku albarka, ya rufa muku asiri duniya da lahira. Suka ce amin, suka yi mata sallama suka fita ƙofar gida. Na ƙara matsa kusa da ita na ce inna ku gafarce ni, ku yafe min kurakuran da na yi, na zuwa gaban ku kan wannan maganar. Ku yafe min ɓacin ran da na sanya muku. Ki taimake ni kuma ki min addu'a, dan gani nake kamar akwai wani abu da ke shirin samuna. Ta ce babu abin da zai same ki sai alkhairi, matuƙar za ki bi umarnin da zan baki. Cikin sauri na tambaye ta umarnin menene. Sai ta ce min ki yi wa ‘yar uwarki da mijinta biyayya. Idan an kai ki gidan miji kuma, kar ki fita ba tare da izinin shi ba. Ki ba shi haƙƙin shi na shi mijinki ne, shi ke sama da ke. Sauran al'amura kuma ki bar wa Ubangiji, zai isar miki ya miki maganin su. Na ce mata to, na fito ina yi wa babana sallama. Shi ko bai ko kalli tsugunona ba, balle ma ya san ina magana. Sai mutanen da ke tare da shi ne suka amsa min. Na fita na samu su Muktar a mota. Gali ne mai tuƙin. Na shiga baya ni kaɗai. Ina shiga motar tun kafin in gama rufe ƙofa, balle Gali ya tashe ta mu fara tafiya.
Na ce wa Muktar, me ya kawo ka gidanmu? Gali ya yi murmushi daidai ya sa giyar mota ta fara tafiya. Ya ce, Hajiya Badi'atu kenan. Baƙo kuwa ai girmamawa ne ya kamace shi, ba kora ba. Na yi maza na ce, kai Gali, ka ja bakinka kawai ka min shiru. In ba so kake in haɗa har da kai ba. In baka sani ba in gaya maka, dama haushinka nake ji. Ɗan guntun mutuncinka da nake gani tuni ya riga ya zube a idanuna. Tunda har ka iya yin rantsuwa akan ƙarya a gabana. Aka tambaye ka shaida ka kasa faɗin gaskiya. A dalilin baka tsoron Ubangiji, ka fi jin tsoron Muktar. Muktar ya ja wani mummunan tsaki tare da yamutsa fuska. Da ma ka daina wasa da yarinyar nan, ka daina sake mata fuska, da ya fi maka, dan ba ta da kunya ko kaɗan. Gali ya harare shi ya ce, ina ruwanka, kai ne kake nema ka haɗa ni da ita, kuma kunya kawai za ka ji, dan mun fi kusa. Nan gaba ko ganin mu kai muna faɗan dan ta turmushe ni a ƙasa, babu ruwanka, ban ce ka raba mu ba. Hajiya Badi'atu, afuwan, ki yi haƙuri, ban san ranki zai ɓaci ba. Kin san ni tsoron ɓacin ranki nake yi. Shi yasa na yi wannan bayanan a gaban baba, na ɗauka za su yi miki daɗi. Amma tunda bai miki daɗi ba, tuba nake, nan gaba ba zan ƙara ba, ki gafarce ni. Haushi da takaicin Gali ya ƙara kama ni, saboda ganin kamar ya maida ni wata iri. Na ma rasa abin da zan ce mishi. Sai na ji Muktar ya ce, ai Allah ya rufa miki asiri yarinya, da har yanzu biki cimma burinki na sa babana ya fushi da ni ba. Da kin ga abin mamaki. Na ce, ai ni babu wani abu da zan gani ya bani mamaki dangane da ku wanda ya wuce munafurcin ku. Maganar haɗa ka da baba kuma yanzu na fara idan har baka fita daga hanyata ba. Dan yanzu ma a shirye nake in gaya mishi wani sirrin naka da na ji kana yi kai da Titi. Duk abin da ka gaya mata ranar nan na ji ka. Cewar idan har ta zo ta samu baba babba ta gaya mishi cikin da take da shi naka ne, to kai kuma zaka tabbatar ka bi ta duk inda za ta shiga, ko da kuwa cikin uwarta ne, don ka harbe ta da hannunka. Hajiya Badi'atu, ban da sharri a cikin lamarin nan, in ji Gali. Na yi tsaki na ce, sharrin me za a muku? Aku idan aka bar ku da mugun halin kuma ya ishe ku, ba sai an ƙara muku ba. Gali ya ce, to shi ke na Hajiya Badi'atu, mun ji, mu sasanta, kar wannan magana kuma ta je gaban baba. Na ce, sasantawar mu ɗaya da ku, ku fita daga hanyata, ba ni ba ku, haka nan ka in sake ganin ku a gidanmu. Muktar ya juyo ya harare ni. Ina ne gidan naku? Na ce, Soba mana. Ya ja tsaki mai ƙarfi, ya ce, gidan sa'anta dai, da waɗanda suka biyo bayanta. Ai ke ƙarshe ce, sai da aka zaɓe su, suka fi ki komai, da mutunci da kirki da komai ma. Gali ya ce, a'a, wannan kuma ƙarya kake, idan ka ce da komai ma ƙarya ne. Ai duk gidansu babu mai kyawun Badi'atu. Muktar ya tsaki ya ce, kyan ɗan maciji? Kyau ba hali? Ina amfanin shi? Ki je ki gaya babun magana da kika ji ina yi da Titi. Bai dame ni ba, tunda na tsallake sharrukanki na baya, wannan ma zan tsallake. Ina kuma son in gaya miki, in ƙara jaddada miki cewar zan aure ki ne ba don ina son ki ba, sai don dalili guda biyu. Na farko, in cika burin babana da ya ɗaura aure tsakanina da ke. Na biyu, in miki tarbiyyar da anti ta ƙi ta yi miki, saboda kin shiga harkokina da yawa. Ana kawo ki gidana ko huta ba zan bari ki ba. A daren ki na farko a gidan, mutane suna watsewa aka bar mu daga ni sai ke. Zan kama ki in sanya ki a cikin duro in kulle ki, ki wuni ki kwana a ciki, sannan in fito da ke in miki bulala. Wannan hukuncin na laifuka uku ne da kika yi min. A bayan nan kin yi bincike a motata, kin ɗauko min barasata, wadda ban ga abin da ya shafe ki da giya da nake sha ba. Kin naɗi magana ta don kawai ki samu damar da zaki haɗa ni da mahaifina, ki ɓata tsakaninmu. Sannan kin yi laɓe, kin ji sirrin da ke tsakanina da budurwata. Na yi kasake ina sauraron Muktar, hankalina na gare shi. Ban ji jiyowar shi ba, sai kawai na ji yayi wub ya fusge jakar da ke hannuna cikin wani irin zafin nama. Ihu mai ƙarfi na kurma musu, cikin hanzari Gali ya juyo gare shi yana faɗin, haba Muktar, me yasa kake haka dan Allah? Ina ruwanka da jakarta? Ya saki wani lallausan murmushi daidai lokacin da ya fito da ƴar ƙaramar rikoda da ke cikin jakar, da na naɗe maganganun shi shi da Gali, cikin hikima ba tare da na bari ta magana ta shiga ciki ba. Ya cire kasa ɗin ya wurgo min rikoda tare da jakata, ya ce, sun zama biyu kenan. Ke wai na har an haife ki kin girma kin yi wayo ko? Ya sa wani kasa ɗin a cikin motar, sai na ji asalin kasa ɗin da na fara naɗa wanda ne niyyar in sa baba babba da antina su ji. Mamaki ya kama ni. Ya aka yi kafa ke ni ka sace min wannan kaset ɗin? Ya yi wani irin murmushi da ke bayyana da ƙetarsa. Ya ce, kina da wayo, ni ma ina da irin nawa. Sai mu zuba mu gani. Na so mu kuka ina roƙon Gali da ya karɓa min kaset ɗin. Gali ya ce, a'a, yo to ke Hajiya Badi'atu, a yi wasa duk wasa, amma ban da tsikarin uwar miji da taɓarya. Ban gama fita daga laifin da na ɗora kaina na shan giya ba, za ki sake na ɗan magana take kawai baba? Har muka tsaya a ƙofar gida faɗa bai ƙare tsakanina da Muktar ba. Gali ya yi tsaki ya ce, kai, ni dai gaskiya na gaji da wannan abun. Abun ya ishe ni haka.
Yau za a sa ku a lalle, amma ba ku daina rigima kun daidaita tsakaninku ba. To wai a irin wannan halin naku idan an baku kun je gidan naku ku biyu, wani irin zama za ku yi ne? Na yi maza na ce mishi mai daɗi, irin na mace mai sai da ruwa da mijinta mai saran itace. In ta ɗauke mishi gatari ya ɗauke mata gammo. Muktar ya saki wani lallausan murmushi ya ce za ki ji jiki kuwa. Na buɗe motar cikin nutsuwa, na fito na kalle shi cikin ido, sannan na ce na maka alƙawari, ni da kai ne za mu ji jiki. Da haka ne tafiya ta na ba su. Da daddare rana aka sanya ni a lalle. Ganin da 'yan mata suka yi ko kukan sa lallen ban yi ba, sai yarfar da shi kawai da na ci gaba da zamana. Su ma sai suka yi ko in kula da abin. A daidai lokacin muka jiyo sowa da hayaniya abokan Muktar, ga wasu tsofaffi gwanayen guda suna ta rafka musu ita. Ga dukkan alamu su ma nasu saka lallen aka yi. Sai 'yan matan da ke cike wurina suka fice tare da faɗin kai, da Allah mu tafi gurin angwaye. Ga dukkan alamu nasu al'amarin zai fi armashi. Suka watse suka bani daga ni sai 'yan yara ƙanana su biyu masu kimanin shekaru goma goma. Su ma antina ce ta kawo su ta ajiye su, na kuma san ta yi haka ne don tana ganin kamar zan gudu, su yi mata gadi na. Daga inda nake zaune ina jiyo hayaniyar Wasila da nata ƙawayen, ita ma an sanya ta a lalle. Tausayin kaina ya kama ni lokacin da zuciyata ta shiga lissafo min al'amari iri-iri. Baba babba da kanshi yake gaya wa antina, dan da yake riƙe 'yan mata a gidan shi, bai taɓa riƙe wata budurwa da ya sha aiken mutane a kanta irina ba. Amma shi a ganin shi, a kuma irin son da yake min, ya fi so ya bayar da ni aure a cikin gidan shi, ga 'ya'yan shi, shi ne zai fiye mishi farin ciki. Bisa wannan dalili ne ya zaɓar min Muktar, da yana fata wata rana ya alfahari da auren namu. Ni da kaina na sani, ba ƙiyayya da wani mugun nufi ne sa baba babba ya ce zai haɗa aurena da Muktar ba. A'a, yana so na ne. So kuwa matuƙar so. Abin takaicin kawai shine, ita anti ta ƙi ta buɗe baki ta yi wa mijinta bayani na abin da ke tsakanina da mugun ɗan lelen ɗan shi na gaba da ƙiyayya. Sai ta fifita son mijinta akan wanda take yi min. Gudun ɓacin ransa ya hana ta ta gaya mishi gaskiya, sai kawai ta ja bakinta ta yi shiru, kar ta ce mishi a'a ran shi ya ɓaci. Ita kuma dama burinta bai wuce ta faranta mishi rai ba. Don haka sai ta yi ko in kula da halin da zan samu kaina a ciki idan ta bari aka yi auren. Gashi dai na sani shirye-shiryen da take yi akan auren nawa, ko Zainab ‘yarta ta cikinta za ta aurar bana zaton za ta yi wannan hidimar, amma duk a banza suke a gurina. Da da aka hana ni auren Kamal, ta buɗe baki ta yi magana an bani Nafi'u ko Uzairu, da abin ya fi burge ni. Hawaye suka yi ta gangaro min da na tuna gobewar haka, in dai ba wani juyin na Ubangiji ba, an ɗaura aurena da Muktar. Shi kenan kuma na zama sai abin da ya hukunta a kaina. Ba ya auren ba ma ya aka ƙare. Baba yana cewa wai makomar karatuna tana hannun shi. Na yi kuka a lokacin nan irin wanda ban taɓa yin irinsa a rayuwata ba. Wajen ƙarfe 1 dare ne ƙawaye suka dawo, kowace tana rungume da ledar siyayya na Mr. Biggs. Suna shigowa suka baje kolin su. Barira Inuwa ita ce abokiyar zamana, ɗakinmu ɗaya a jami'ar Bayero tun shekarar mu ta farko muke tare. Mun shaƙu da ita sosai saboda ita ma tana da halaye da ɗabi'u kusan irin nawa da Asma'u Adam. Ta jawo rediyo za ta danna kaset. Na yi maza na ce mata bari ba na son hayaniya. Ta galla min harara ta ce wannan kuma shine biki isa ba, dan ba gidan mutuwa muka zo ba, balle ki samu mai zaman makoki, ki takura wa rayuwarmu. Ta ja wani mummunan tsaki tare da jawo kasuna tana zaɓen wanda za ta saka. Sai mita take. Mu fa Muktar ne matsa mana da fitina wai mun bar amaryarsa ita kaɗai. In ba haka ba me zai dawo da mu nan? Ai da can wurin su muka kwana. Je ki ga yadda suke shagalin su, da ganin su kin san angwaye ne. Suna cikin farin ciki da nishaɗi da walwala. Ke kuma kina nan a takure, wai kina bakin ciki za a ɗaura miki aure da shi. Abun mamaki duk cikin su ban ga gwarzo kamar shi ba. Ga su dai dukkanin su 'yan boko ne kuma masu takama da ilimin su. Amma ina mai tabbatar miki mijinki kamar wata yake a cikin taurari. Komai nashi daban ne. Kwarjinin shi daban, murmushin shi na musamman ne. Ga shi da kyau, ga ilimi, ga shi yaro, kuma soja mai mukamin mejo. Ga shi ɗan gata. Kina isa wurin kin san bikin ɗan gata ake yi. In kin ga yadda suke wasa da naira, ke kin san babu talauci a al'amarinsu. Ni na rasa gane miki, dan ban ga abin da kika fi shi ba. Ni idan aka ƙyale ni ma sai in ce ba ƙaramin so baba yake miki ba, da har ya yarda ya haɗa ki da Muktar. Na yi maza na ce mata to ya isa haka dan Allah, in ba so kike ki zage ni ba. Ta ce to shikenan, an bari tunda ba kya son gaskiya. Amma kuma ba zai yi ki ce za ki takura mana ba. Kawo rediyon. Ta kawo rediyon ta danna ƙasar ɗinta a ciki. Sauti ya soma tashi, daidai lokacin da waƙar No More Scrubs ta TLC ta fara bayyana. ‘Yan mata suka yi maza suka miƙe tsaye cikin sowa da tafi suna shirin taka rawa. Na yi maza na kawar da ƙafafuna na makure can gefe don kasa taka ni. Washe gari ranar Juma'a bayan saukowa daga masallaci, aka fara ɗaura aure na da Muktar bisa sadaki ₦5,000.
Wanda ubangidansa na aikin soja Birgediya Kabir Isiyaku ya biya, ya kuma karɓar mishi auren. Baba babba ne waliyina, dan an ce babana ko halatta ɗaurin auren bai yi ba, sai 'yan uwan shi ne suka zo. Ana kammala ɗaurin auren Wasila jama'a suka watse. Ƙawaye suka shiga shirye-shiryen tafiya walimar cin abinci da abokan Muktar suka shirya. 'Yan mata sun sha kwalliya, kowace ka gani kamar ita ce amaryar, sai sheƙi suke. Ni ko ina kwance akan gadon antina can cikin ɗakinta. Sai ga Asma'u Adam ta shigo ta sha kwalliya har ba a magana, sai kamshi take tana taunar cingam. A hankali kamshin cingam ɗin ta ya bige ni. Na kasa haƙura na miƙa mata hannu tare da faɗin saman cingam ɗin. Ta yi murmushi daidai lokacin da ta ciko hannunta daga cikin jakarta ta miƙo min tana faɗin ungo, ai ba zan miki rowar shi ba 'yan mata. Na ɗaurin aurenki ne. Ta faɗa hakan bayan ta shaida shigar shi bakina. Ta ci gaba da faɗin na zo bisa alƙawarin da ke tsakanina da ke ne. Na zuba mata ido ina kallonta don jin alƙawarin. Ki shirya mu je wajen liyafa, ango yana son abokansa su ga amaryar shi. Na harare ta nace babu inda za ni. Ƙara yin wani murmushin ta da ya ƙara fusata ni, dan na san da biyu ta yi shi. Ta ce to yanzu ya kenan? Ina ganin dai gara ki zo mu je. Na daka mata tsawa. Ke ni fa kar ki dame ni. Babu wani ɗan abu kazan uban da ya isa ya sa ni in je wurin nan. Kin ji ko? Ban rufe baki ba Jajo da ta miƙo hannu wai za ta bige min bakina. Ƙawar anti da nake kwance a jikinta ta yi maza ta tara hannu. Joda ta ce haba, da kin bari na bige wannan bakin nata. Na gaji da wannan ashariyar da yarinyar nan take ta ɗura tun ɗazu. Ƙawar anti ta yi murmushi ta ce ki yi haƙuri, bakin amarya ne fa inna, kar ango ya ganta da baki a kumbure. Mutanen da ke ɗakin suka sa dariya. Asma'u Adam ta sake shigowa ta sha mur, fuskar nan ta babu alamun wasa. Ta ce gara ki sani Badi'atu, in har biki je gurin liyafan nan ba shi kenan, alkawarin da ke tsakanina da ke ya warware. Na galla mata harara, na ja wani banzan tsaki na ce mata to ya warware mana, ya warware ɗin har abada, ‘yar iska kawai. Sai kuma me ya faru? Sai ta yi dariya lokacin da hannunta ya kai kan wani tangame man hotona da ke ajiye a kusurwar ɗakin antina. Ya yi matuƙar kyau. Ni da anti muna matuƙar son hoton. Na ɗauke shi ne a wani hutu da muka yi ni da Nafi'u lokacin da muka je Sokoto gurin dangin mahaifiyarsu. Lokacin ina hutuna na farko a gidan bayan na shiga jami'a. Ta kalle ni cikin zolaya ta ce to bari hoton ki ya wakilce ki. In suka ganki a nan za su gane ba a banza angon naki ke haƙuri da tsiyarki ba. Ta fita rungume da hoton. Wajen ƙarfe 11 suka dawo, a lokacin har sun kai Wasila gidan mijinta sun dawo. Suna shigowa suka jigo a kaina gaba ɗayansu. Na shiga ƙoƙarin ture su na kasa. Sai na kai wacce take kusa da baki na cizo, ta yi maza ta zille. Kai ku bari haka mu ɗaga ta ko don Muktar, kar mu turguɗe mata kwankwaso. Kun ga ya ce amana ya bar mana ita. Suka ɗaɗɗaga ni suka zauna. Barira ta ce haba, wallahi kin yi misin ɗin daɗi. Dutse nan taki bai hana angon murmushi ba. Buƙatarsa ta riga ta biya na mallakar wannan tattausar fatar taki. Kin riga kin zama ɗauko, kin zama ɗauko riga, kin zama ɗauko wando. Suka so rera waƙar ina kwance ina ta kallon su, ni ko a jikina. Sai da suka gaji suka bari don kansu. Na ce Asma'u ina hotona da kika ɗauka? Ta waiwayo tana faɗin ayya na manta ban gaya miki ba. Ai abokan ango sun karɓi hoton. Wai zai yi wa ango rakiya zuwa Benin. Na ce kan uban can. Barira ta yi maza ta miƙe ta ce a'a ya haka da ashar don kawai ango ya tafi da hotonki. Kin dai san a yanzu zaman shi kike. Ganin daman shi ne kike kwance a nan kan gadon. Da ya ga dama sai ya ce mu kai masa ke inda ya yi masauki, ki masa tosar ban gajiya. Kuma ko da a kai ne sai mun ɗauke shi mun kai masa ke, don mu ya gama burge mu, ya mana 19 ta arziki. Asma'u ta yi tsagal ta karɓi magana tana faɗin ai wallahi ni ya burge yanda ya tsaya ya mana sallama. Cewar mu yi haƙuri shi zai tafi ya bar mu tare da abokansa da ke nan mu ƙarasa masa bikin. Shi zai wuce Kaduna yanzu tare da waɗanda suka zo mishi biki daga Benin, za su bi jirgi don zai koma gurin aikinsa. Ta kalle ni tana faɗin shi namiji ne ba ruwan shi da wannan iya shegen naki. Jarumi ne bai ma zauna kusa da ke ba balle ya san kina wata tsiya. Washe gari da yamma bayan an gama wunin biki, Gali yawa ƙawaye na sallama da ta yi matuƙar faranta musu rai, ya kuma ba da motoci aka maida su garuruwansu. Tarƙa shi. Abokan hira. Tun yanzu Muktar ya fara kafin a je ko ina? An ɗaura aure ya saba rigar shi ya yi gaba? Lallai kuwa Badi'atu kin ga ta kanki. Gali sannu da aiki fa. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.